إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya sake kaddara haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Jibril Umar Jibril, masallacin Juma'a na Triumph da ke nan unguwar Fagge a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A wannan rana ta Litinin 19 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana shekara 1445, wanda kuma yau shine 4 ga watan tara shekara ta 2023 miladiyya. Mun haɗu don ci gaba da darasinmu na mako-mako a cikin littafin Al'azkar na Imamun Nawawi alaihi rahmatullah, littafin da yake mana bayani dangane da zikirai da addu'o'i na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a kai kawo ɗin shi na yau da kullum da abubuwan da suke da alaƙa da haka. Da abubuwan da suke da alaƙa da haka. Wannan shine darasinmu na 63 a wannan littafi mai albarka. Idan ba manta ba, mun shiga Kitabu Hamdillahi Ta'ala, littafin da yake bayani dangane da godiya da yaban Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu tashi sabon fasali da ya ce faslun hamdullahi ta'ala rukunun fi khutbatil jumu'ati wa ghairiha la yasihhu shay'un minha illa bihi. Yabo da godiyar Allah rukuni ne a cikin hutubar Juma'a da kuma waninta. Duk hudubobi da za a yi, to fara ta da yaban Allah da godiya a gare shi, Imamun Nawawi ya ce wannan rukuni ne a cikin hudubobi. Babu wani abu da yake inganta sai in an yi. A mazhabar Shafi'iyya da Hambaliya, Hanabila, su idan ka zo kai huɗuba ba tare da kayi yabo da godiya ga Allah ba, wannan huɗubar ba ta yi ba, rukuni ne a gurinsu. Da wasu daga cikin ɗaiɗaikun malamai na ragowar mazahib ɗin. Malam ya ce wa aqallul wajib, mafi ƙarancin abin da yake wajibi in za ka yi na godiyar a cikin huɗuba shine ka ce alhamdulillahi, yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Wal afdalu an yazida min athana, wanda zai yi huɗuba kuma abin da ya fi falala ya fi fifiko shine ya ƙara da yabo bayan ya ce alhamdulillah ɗin. Wa tafsiluhu ma'rufun fi kutubil fiqh, bayanin wannan kuma filla filla yana nan sananne a cikin littattafan fiqh. Wa yushtaratu kaunuha bil arabiyya, an sharɗanta kuma ita huɗuba ta Juma'a ta zamto da Larabci za a yi ta. Kamar yadda na faɗa, a malaman mazhabar Shafi'iyya da Hanabila suna ganin cewa rukuni ne a cikin huɗuba. To ita huɗubar kanta, malaman mazhaba guda huɗu gaba ɗaya sun haɗu akan cewa ita huɗuba sharaɗi ce ta Ingancin sallar juma'a. Dole sai an yi huɗuba idan za a yi sallar juma'a. Da mutum zai zo ya yi sallar juma'a, a ce mun haɗu a masallacin juma'a, ba a yi huɗuba ba a tada sallah, wannan sallar ba ta yi ba a gurin dukkanin malaman mazhabobin nan guda huɗu. Shine ambaton Allah ɗin da Allah ya faɗa a cikin suratul Juma'a, da Allah subhanahu wataala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan aka yi kiran sallah a ranar juma'a, na sallar juma'a ɗin kenan, fas'au ila dhikrillah, ku yi sauri, ku yi gaggawa zuwa ga ambatan Allah. Malamai da yawa suka fassara zikirullahi a nan shine huɗubar juma'a da ake yi. Kuma daga cikin abin da yasa suka ce sharaɗi ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dimanci yinta, bai taɓa yin wata juma'a face ya yi huɗu ba. Ba taɓa samun wani guri ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya sallar juma'a ba tare da ya yi huɗu ba. Ibn Qudama al-Maqdisi a cikin littafin Al-Mughni yake cewa ita juma'a a jimlace, wato huɗuba a jumlace, sharaɗi ce a cikin sallar juma'a. Sallah ba ta ingantuwa sai da ita. Wannan kuma shine ra'ayin Ata ibn Abi Rabah da Imam Nakha'i da Imam Qatada ibn Du'amat as-Sadusi da Imam Thauri, Sufyan ath-Thauri kenan, da Imam Shafi'i da Ishaq ibn Rahuya da Abu Thawr, ya ce wa ashabur ra'ayi da sauran malaman mazhabobi. Malam ya ce wala na'lamu fihi mukhalifan illa al-Hasan. Ba mu samu mutum ɗaya da ya yi saɓani ba sai al-Hasan al-Basri. Shi kaɗai ne ya tafi akan cewa huɗu ba sharaɗi ba ce a sallar juma'a. Wannan Imam Ibn Qudama ya ambaci wannan. To abin da Imam Nawawi ya ambata na cewa ita kuma huɗubar rukuni, yana daga cikin rukunanta shine yin yabo da godiya a farko, fara ta da alhamdu, ya ce rukuni ne. Kun sani kuma da abin da aka ce rukuni ne, in babu shi wannan abin ya rushe. Shine ar-rukunu, shine ma yubna alaihi ghayruhu, da abin da ake gina wani shi akan shi, wannan shine wato rukuni. Malaman da suka tafi akan cewa alhamdu rukuni ne a huɗuba, dole sai an yi shi sannan ta inganta, sun kawo rukunan huɗuba tana da rukunai guda biyar. Wannan rukunan da suka ambata ba wai wani hadisi ne ko wata aya ce ta lissafo su ba, kawai sun bibiyi wasu maganganu ne da ayyukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka fitar da su a matsayin rukuni. Na farko shine alhamdu ɗin da muka ambata a farko yadda Imamun Nawawi ya kawo a cikin nan. Na biyu kuma shine biyo baya da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Rukuni na uku suka ce shine yi wa masallata wasiya da tsoron Allah, alwasiyatu bi taqwallah. Na huɗu suka ce shine karanta wani sashi ko wata aya ko ayoyi a cikin hudubar. Na biyar, yi wa musulmi addu'a. Suka ce waɗannan abubuwan guda biyar su ne rukunai na huɗuba da in aka samu babu ɗaya daga cikin huɗubar ba ta yi ba. Sai an samu yabo da godiya ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wasiya da tsoron Allah, a ambaci wata aya a yi bayaninta, sannan a yi wa musulmai addu'a. To kuma in kuka bibiyi dalilansu za ku ga dalilai ne da suka sun kalli cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk sanda zai yi huɗuba yana buɗe ta ne da alhamdu, ya biyo baya da salati, sannan yana yin wasiya da tsoron Allah, sannan yakan kawo ayoyi, yana yin huɗuba ma da aya, kawai ya jawo aya ya yi bayaninta, shikenan a yi addu'a a tashi a tada sallah.
Wannan suka kalla suka ce shine dalilinsu. Suka ce ba su taɓa ganin wata huɗuba guda ɗaya da annabi ya yi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wadda ba ta ƙunshi waɗannan abubuwan guda biyar ba. Suka ce to tunda annabi ya wazaba a kan haka, to wannan ya zama a rukuni ne. Sai aka samu wasu daga cikin malamai suka ce a'a, irin su Ibn Hazmin, irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, suka ce ba rukuni ba ne. Duk abin da a urfi idan an ce an kira shi da suna huɗuba, inda an yi wannan abin ta amsa sunan huɗuba. Bisa al'adar garinku in aka yi abu kaza za a kira shi da suna huɗuba, to huɗuba ta yi. Kamar yadda Ibn Hazmin ya faɗa a cikin Al-Muhalla bil Athar, ya yi dogon bayani, yake cewa as-sahihu min aqwali ahli al-ilmi, abinda yake ingantacce daga cikin maganganun ma'abota ilimi, anna ruknal khutbati al-wahidi, rukunin huɗuba guda ɗaya tilo, huwa aqallu ma yusdaqu alaihi ismul khutba urfan, shine abinda sunan huɗuba zai tabbata akan shi bisa al'adar abinda yake gudana a garin. In abin nan in an yi a gurinku ana kiran shi da sunan huɗuba, to huɗuba ta yi. Imam Abdurrahman Sa'idi, Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa ishtiratul fuqaha al-arkan al-arba'a fi kullin min al-khutbatayn fihi nazar. Akwai malaman da suke ganin rukunin guda huɗu ne banda na ƙarshe da muka ambata, shine yi wa wato musulmai addu'a. Saɓani ne tsakanin Shafi'iyya da Hanabila. To yake cewa wannan rukunan guda huɗu da aka sharɗanta aka ce wai rukuni ne na huɗu ba, to akwai abin duba a cikin wannan maganar. Ya ce wa idha ata fi kulli khutbatin bima yahsulu bihi al-maqsud min al-khutbati, idan mutum mai huɗuba ya zo da abin da maqsudin manufar yin huɗubar an same ta, shine mai alwa'iza almulayyinatu lilqulubi, a samu bayanin, an samu wa'azi a ciki wanda ya tausasa zuciya, faqad ata bil khutba, to mutum yayi huɗuba, ba sai an cika waɗannan rukunan da waɗannan malamai suka ambata ba. Sai ce walakin, sai dai fa la shakka, babu kokonto, anna hamdallahi wassalatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa qira'ati shay'in min alqur'ani min mukammilati alkhutba. Sai dai babu kokonto yaba wa Allah da godiya a gare shi da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karanto wasu ayoyi a cikin na alqur'ani a cikin huɗuba, yana cikin abin da yake cika huɗubar ta cika ta ba da cikakkiyar fa'ida. Amma dai dan ba a same su ba za a ce huɗuba ba ta yi ba. Wahiya zinatun laha, ya ce ado ne ga huɗuba, an ƙawata huɗuba idan aka yi wannan. Wannan ya ambaci wannan a cikin Alfatawa as-Sa'diyya, fatawoyin shi da aka tattara. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Al-Ikhtiyarat, kamar yadda ya zo a cikin Al-Ikhtiyarat shafi na 79, yana cewa wala yakfi fil khutbati dhammu ad-dunya wa dhikru al-maut. Bai wadatar ba in aka zo yin huɗuba kawai a ce an soki duniya, an ambaci mutuwa, shikenan ya wadatar. Bal la budda min musammal khutbati urfan, babu makawa sai an samu abin da a al'ada yana amsa sunan huɗuba, sai an samu cikar waɗannan abubuwan. Wala tahsulu bi ikhtisarin yafutu bihi al-maqsud, ba za ta samu ba ta hanyar takaita wadda za ta sa ba a samu manufar yin huduban ba. Manufan yin hudubar shine a wa'azantar da mutane, a faɗakar da su, a ilmantar da su. In ba a samu waɗannan abubuwan ba, to hudubar ba ta cika ba. Amma in dai an samu waɗannan abubuwan, to huduba ta yi. Amma a ƙara mata ado da yaban Allah da salati ga manzan Allah Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da ayoyin Alkur'ani, wannan ado zai ƙara mata da cika. To sai mu dawo cikin littafi. Imamun Nawawi ya ce faslun yustahabbu an wa yustahabbu an yahtima du'a'ahu bilhamdillahi rabbil alamin. Idan mutum ya zo yana yin addu'a, mustahabbi ne ya cike addu'ar shi, ya gama ta da yaban Allah da godiya a gare shi, shine da alhamdulillahi rabbil alamin. Wa kadhalika yabtadi'uhu bilhamdillahi. Haka nan kuma in zai fara addu'ar ya fara da godiya da yaban Allah. Ai mun sha faɗa a wannan darasin cewa yana daga cikin sirrin addu'a, idan kana so Allah ya karɓa, ba kawai ka faɗa wa Allah da Allah yi mun kaza yi mun kaza ba, ka fara yaba wa Allah, ka mai godiya, ka jinjina mishi, sannan ka biyo baya da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ka biyo baya da mai bukatunka. Malam ya ce to fara addu'a da yaban Allah da godiya a gare shi, da rufewa da yaban Allah da godiya a gare shi mustahabbi ne. Qala Allah ta'ala, malam ya kawo hujja ya ce Allah Maɗaukaki ya ce wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Allah yana bayanin 'yan aljanna, ƙarshen addu'arsu, ƙarshen da'awarsu shine zaka ji suna cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. A cikin suratu Yunus Allah ya ambaci yadda suke yin mai addu'a. Allah ya ce mai da'awahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Addu'ar su subhanaka Allahumma, tsarki ya tabbatar maka ya Ubangijinmu. Gaisuwar su a aljanna wa tahiyyatuhum fiha, gaisuwar su ita ce salam. Babu wata gaisuwa da tafi assalamu alaikum. Duk gaisuwar da za ka yi, ina kwana, barka da asuba, barka da yamma, barka da wuni, ko meye, sabahul khair, masa, ko menene, ba ta kai ka ce wa mutum assalamu alaikum ba. Domin ita ce gaisuwar 'yan aljanna, ita ce gaisuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana a tsakankaninmu. Babu laifi idan ka yi ta ka biyo baya kuma da ta al'adarku da kuke yi. In ka zo za ka gaida mahaifinka ko wani na gaba da kai ko wani kun haɗu za ku gaisa, a fara yin sallama, assalamu alaikum, ina kwana, barka da asuba, barka da yamma. Wannan shine abin da yake daidai. A ƙarƙashin wannan matsalar da aka yi ta cece kuce akan ta kwanaki a social media dangane da wasu mata da suke gabatar da shiri a gidan talabishin na Arewa 24, suna bayani wani shiri mai suna Mata a Yau. Ana tattaunawa akan irin matsaloli ne haka, sai wata take ambatar wata tana ba ta labari wai wani aure ne zai mutu, mijin ya ce dalilin shine wai ba ta gaishe shi, shine dalilin da yasa zai saki matar shi. Sai ita wannan mai gabatar da shirin sai ta ce to me a cikin gaisuwa, in ita bata gaishe ka ba kai ka gaishe ta mana. To wannan maganar da ta faɗa sai ta tayar da ƙura, ta tada hazo, aka yi ta cece ku ce wadda har maganar ta koma malamai suka yi ta bayani a kanta. Su ma a cikin malaman sai aka samu rabuwa, ana ta bayani cewa ai mace ita za ta gaida matar mijinta, ya za a yi ta ce miji ya gaida matar shi? Aka yi mata ca akan wannan. Wasu suke ta bayanin cewa ai wannan kwangilar yahudanci ne ma ta ɗauko, kwangila ce kaza kaza kaza. Wasu malamai da suka zo sai suka ce a'a, ai annabi ma yana gaishe da matan shi. Ga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce in ya gama sallar asubahi ya azkar, yana bi ya kewaya ragowar matan shi, sai malamin ya ce sai ya gaishe su haka nan bayan la'asar. To magana ta gaskiya, da ban yi niyyar cewa komai akan abun ba da ake ta magana. Wannan maganar da wannan malami yayi, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya yafe mishi kurakuran shi, malamin mu ne, amma kuskure ce. Abin da suka dora mu akai kenan.
Kowa duk girman shi yana iya yin kuskure. Idan kuma malami ya kuskure, mu a aƙidar mu ba za mu ci mutuncin shi ba, ba za mu zage shi ba, ba za mu aibata shi ba, sai dai kuma ba za mu kyala wannan kuskuren nashi ba, za mu yi bayanin wannan kuskuren. In kuka bi waɗannan ruwayoyin wannan hadisin da ya ambata gaba ɗaya, abinda ruwayar ta ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bin matansa, in ma ruwayar da ta ce ya duru, yana kewaye matan shi, da ruwayar da ta ce ya tafaqqadu ahwalahunna, yana bibiyar halin da suka kwana a ciki. Wannan kuma dama ai ba wanda yake musun wannan. Duk mutumin da yake da mace sama da ɗaya, bayan ya fito daga gurin wanda ya kwana a gurinta, zai je ya bibiyi halin da waccan ta kwana. Wannan karamci ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk wani mai karamci, ba wai zuwa yake ya gaishe ta ba. Wannan hankali ma ba zai ba da wannan ba, hankali ba zai ba da wannan ba. A bisa al'adar kowace al'umma, babba shi yake gaida me na ƙasa, shi yake gaida me na sama. To tambaya da shi malam da duk waɗanda suke da fahimta irin tashi, da waɗanda kuma dama mugun nufi suka nufa sai suka makale a bayan maganan malam, ‘yan kanzagin Yahudawa ne, ‘yan daɗi arna, ‘yan san a faranta wa arna da suke so a zo a bawa mace authority, ita ma daidai take da namiji, partnership ake yi da ita da namiji, ba ka da wani ikon kai za ka sa ta ko ka hana ta. Yadda kake da ikon ka shiga ka fita lokacin da ka ga dama, ita ma tana da ikon ta shiga ta fita lokacin da ta ga dama. Waɗannan su wannan ce manufarsu, sai suka makale a bayan maganar malam. Saboda haka malam ya yi kuskure, ku kuma ku koma da wannan mugun nufin naku. Babu wani guri da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zuwa ya gaida matan shi, sai dai ya je ya bibiyi halin da suke ciki. Mu ma kuma dukkan ɗabi'unmu, al'adunmu sun bayu ne cewa na ƙasa shi zai gaida na sama. To da ku da aka ramaka Allahu, muna tambaya, shin tsakanin mace da miji waye gaba da wani? In har duk mun yarda cewa na ƙasa shi yake gaida na sama, to tsakanin miji da mata waye sama da wani? Allah subhanahu wataala ya ce me? Walin rijali alaihinna daraja. Bar ma waccan za a kawo, in an ce ar-rijalu qawwamuna sai a ce ai menene wa bima anfaqu. To ai kafin wa bima anfaqu Allah ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, fifikon da Allah ya fifita sashi akan sashi. Ɗabi'atan Allah ya fifita sashin namiji akan jinsin namiji akan jinsin mace. Sai kuma bayan wannan fifikon na ɗabi'a sai aka samu wani ƙarin fifiko saboda me? An faƙu min amwalihim, su suke ɗaukar ɗawainiyarta da dukiyoyinsu, dole shi ne shugabanta. To in kun yadda shi ne shugabanta, to kuma ta ya za ku ce shi ne zai gaishe da ita? Kun yadda idan ta fita ofis, tunda kun baza mata kun ce ta fita ita ma, duk abin da namiji zai yi mace ma za ta yi, kun ce ta fita a yi gwagwarmayar duniya da ita. Kun yadda in ta fito ofis ta gaida oganta ofis. Kun yadda in tana koyarwa a primary ta je ta gaida headmaster, ta gaida senior master, amma ba za ta gaida mijinta ba. Kai da kake wannan maganar a ofis ɗinka, in junior staff ɗinka ta zo ba ta gaishe ka ba, za ka yi kumfar baki, za ka yi duk iyayen da za ka yi ka ba ta kwayari. Amma mijinta da Allah ne ya ce shi ne shugabanta, baka yadda ta gaishe shi ba, sai dai shi ya gaishe ta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce yake gaya mana, hadisin Abu Huraira, yake gaya mana cewa wanda yake a tafiye akan abin hawa shi zai gaida wanda yake mai a zaune. Wanda ya zo guri shi zai gaida wanda yake gurin, ba wanda yake gurin ne shi zai gaida wanda ya samu, ba wanda ya samu ne zai gaishe shi ba. Saboda haka wancan hadisin da aka kawo cewa Annabi yana kewaye matan shi, to yana yi ne a wannan babin saboda ya zo ya tarar da su, ba a babin su mata shi miji ya gaida matan shi ba. Ya kamata kar a ringa cakuɗa abubuwa.
Ya zo ya tarar da su, sai ya musu sallama, su kuma sai su gaishe shi gaisuwa ta al'ada, sai bibiyi halinsu, ya kuka kwana. Wannan shine, ba wani abu ba ne. Amma aka ɗauki abin aka buɗa shi, aka mai da shi wani abu daban. ‘Yan daɗi arna suka samu abin da suke so, suka yi ta caccakar malamai dalilin wannan. Wasu sai ka tausaya musu saboda jahilai ne, wasu kuma suna sane saboda suna son lallai sai sun bazama mata, sun daidaita maza da mata. Kuma wannan daidaiton ba zai taɓa yiwuwa ba, ko da babu addini, babu aya, babu hadisi, a ɗabi'ar ɗan adam ba ka isa ka daidaita tsakanin namiji da mace ba, ba za su taɓa daidaituwa ba. Allah ya riga ya bambanta kuma ya fifita, sai haƙuri. Malam ya ce wa amma ibtida'ud du'a bihamdillahi, amma fara addu'a da godiya ga Allah da yabo gare shi, wa tamjidihi da tsarkake shi, fa sayati daliluhu min alhadith as-sahih qariban. Bayaninsa zai zo, dalilin shi zai zo a cikin hadisi ingantacce da zai zo nan kusa, fi kitabis salati ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a babin da za a kulla da yake bayanin salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce insha Allah ta'ala, in Allah Maɗaukaki ya yarda. Faslun wa yustahabbu hamdulillahi ta'ala inda husuli ni'matin. Mustahabbi ne mutum yayi godiya ga Allah Maɗaukakin sarki yayin da ya samu wata ni'ima daga gurin Allah, ka gode wa Allah. Awin difa'u makruhin, ko lokacin da aka kore masa, aka kaɗe mishi wani abin ƙi, wani mummunan abu ne ya taho, sai kuma Allah ya tseratar da kai bai same ka ba, to mustahabbi ne ka yi godiya a wannan lokacin. Sawa'un hasala dhalika li nafsihi aw li sahibihi aw lil muslimina, daidai ne ko shi abin ya sama ko wato wani abokin shi ko kuma wasu musulmai. In abu ya same ka, ka gode wa Allah. In ya samu abokinka, ka gode wa Allah. In ya samu sauran musulmai, ka gode wa Allah. In wani mummunan abu Allah ya kare su, ka gode wa Allah. Ba wai lallai sai in kai ya sama ba. Ko da yaushe ana so mu zamto cikin me godiyar Allah subhanahu wa ta'ala. Malam zai ci gaba da kawo dalilai, hadisi na 290. Wa rawaina fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Mun rawaito a cikin Sahih Muslim daga Abu Huraira, Allah ya kara mishi yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, haqiqa annabi sallallahu alaihi wa sallama, utiya laylatan usriya bihi biqadahaini min khamrin wa labani. Ranar da aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an zo mishi da wani koko, wani akushi, wata tasa guda biyu, ɗaya giya ce a ciki, ɗaya kuma madarar shanu ne, nono ne a ciki. Fa nazara ilaihima, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli waɗannan ƙwarran guda biyu, ga na nono ga na giya. Fa akhadha labana, sai annabi ya ɗauki na nonon, kawo mai aka yi, aka ce ya zaɓi ɗaya. Ya kalli giyar, ya kalli nono, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sai ya zaɓi nonon. Faƙala lahu Jibril, nan take Jibrilu alaihi salam ya ce da shi, alhamdulillahi alladhi hadaka lil fitra. Godiya ta tabbata ga Allah da ya shiryar da kai bisa hanyar da take lafiyayya miƙaƙƙiya. Kaga Jibrilu ba shi abin ya sama ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sama, amma sai me shi na gode wa Allah da Allah ya datar da kai ka ɗau abin da yake shine hanyar da take miƙaƙƙiya. Wannan yana nuna maka falalar nono da kuma illar giya. Shi yasa yana daga cikin abincin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawan sha shine nonon shanu da na akuya. Madarar shanu yana da amfani a lafiyar jiki da kuma wato magance yunwa da ishirwa. Sannan mu'allil shahid na nan, kamar yadda na ambata, godiyar da Jibrilu yayi, sai ya ce da shi, lau akhadta al-khamra, da ka ɗauki wannan giyar, gawat ummatuka, da al'ummarka gaba ɗayan su sun ɓata, gaba ɗaya al'umma da sun ɓata.
Allah ya tsare mu da giya ta duniya, amma a lahira ai za mu more ta ko insha Allah. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi daga cikin ni'imomin aljanna akwai giya. Giya, yara za su ringa yawo da wato kofuna suna yatufu alaihim wildanun mukhalladuna bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in, da emtin kofi da ibrik ya butan nan mai dan wuya haka suna yawo da ita, wa ka'sin, da kuma kofin da yake cike da mai min ma'in, da giya. Karka yi tambaya, ita wannan giyar la yusaddauna anha wa la yanzifun, ita ba a yin maye idan an sha, ba a jin jiri, ba a fagamniya, sannan ba a ciwon kai, ba za ka ji kanka yana ciwo ba, daɗi ne tsantsagwaro a cikin giyar aljanna. Allah ka kai mu, za mu sha mu more. E, mu kullum muna gurin teburin giyar aljanna insha Allah. E, tunda baka sha ta duniya ba, ai gwanda ka more ta lahira ko? Muna can insha Allah ta'ala. Malam ya ce faslun wa rawaina fi kitab at-Tirmidhi wa ghayrihi, marwaito a cikin littafin Imam at-Tirmidhi da waninsa, an Abi Musa al-Ash'ari, daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara mishi yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, haqiqa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza mata waladul abdi, idan dan wani bawa ya mutu, qala Allah ta'ala li mala'ikatihi, sai Allah ya ce da mala'ikun shi, qabattum walada abdi, kun je kun karɓi dan bawana, kun karɓi ran dan bawana? Fa yaquluna na'am, sai mala'iku su ce eh, mun ɗauko ran shi. Fa yaqulu, sai Allah ya ƙara cewa, qabattum thamarata fuadihi, kuka je kuka ɗauko ran wato abin da zuciyar bawana take ƙauna take so, abin daɗin ran shi, kuka je kuka ɗauko. Fa yaquluna na'am, sai mala'iku su ce eh, mun je mun ɗauko, duk da yana son shi babbar mai ba, mun ɗauko shi. Sai Allah ya ce famadha qala abdi, to da kuka ɗauko ɗan bawan nawa, shi bawan nawa me ya ce? Ihu ya ringa yi, surutu ya ringa yi, marasa fa'ida, marasa kan gado, me ya ce? Fayaquluna, sai mala'iku su ba da amsa su ce hamidaka wastarja'a. Mahallin shahid, hamidaka, ya gode maka, kuma sai ya yi istirja'i ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alhamdulillahi ala kulli hal, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya faɗa kenan. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah madaukakin ya ce Ibnu li abdi baitan fil jannati, ku gina wa wannan bawan nawa gida a cikin aljanna, wasammuhu baital hamdi, ku sa wa gidan suna gidan godiya. Kun ga muhallin shahid, wancan hadisin da muka karanta abu ne aka ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka yi godiya. Wannan kuma abu ne da mutum yake so aka ɗauke mishi sai ya yi godiya duk da haka. Tare da wannan godiyar, dalilin wannan godiyar, Allah subhanahu wataala sai ya gina mishi gida, aka sa wa gidan suna gidan godiya a aljanna. Allah akwai abin nan karamci, ba wanda ya kai Allah karamci. Shi ne fa ya yi ka, shi ya yi ɗan naka. To amma saboda ya san me ya sanya a cikin zuciyar bawa na soyayyar ɗa, yadda bawa yake jin soyayyar ɗa da yadda yake jin zafi idan Allah ya karɓi wannan ɗan da damuwa, sai Allah ya ce in yayi haƙuri, yayi godiya, yayi istirja'i, sai a sakan kame da gidan aljanna. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Allah yadda ka azurta mu da yin aiki da wannan hadisin, Allah ka azurta mu ta gomashin da yake cikin shi. Allah kar ka haramta mana wannan ladan. Qala at-Tirmidhi, Imam at-Tirmidhi ya ce hadithun hasanun, hadisi ne kyakkyawa. Wal ahadithu fi fadli al-hamdi kathiratun mashhuratun. Hadisai da suka zo dangane da falalar godiya suna da yawa kuma sun shahara.
Wa qad sabaqa fi awwal alkitabi jumlatun min al-ahadith as-sahihati. A farkon wannan littafi da yawa na wato hadisai ingantattu sun gabata fi fadli subhanallahi walhamdulillahi, wajen falalar subhanallahi walhamdulillahi wa nahwi dhalik da makamantan wannan. An kawo ire-iren hadisan a baya, saboda haka ba sai malam ya maimaita mana su a nan ba. Faslun. Qala al-mutaakhiruna min ashabina al-khurasiyyin khurasaniyin, ce malaman da suka zo a baya-baya daga cikin ma'abotanmu na Khurasan suka ce law halafa insanun la yahmudanna Allah ta'ala bi majami'il hamdi. Da mutum zai zo yayi rantsuwa ya ce na rantse da Allah zan yaba wa Allah na yi masa godiya da majami'ul hamdi, tattararrun godiya, godiyar da ta tattaro duk wani nau'i na godiya ga Allah. Idan mutum ya yi wannan rantsuwar, a cikinsu kuma ya ce wa minhum man qala bi ajalli tahamidi, da mafi girman godiya, mutum ya ce na rantse da Allah zan yi godiya ga Allah da mafi girman godiya. Fa tariquhu fi barri yaminihi, hanyar da zai bi ya kuɓutar da wannan rantsuwar tashi, an ya kula shine ya ce alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, godiyar da ta kai cikar duk ni'imomin da Allah ya yi, tunda ai baka san adadin ni'imomin da Allah ya ba, to duk wata ni'ima godiyar adadin wannan ni'imar, sannan ta yi daidai da ƙari na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara, to godiyar ta kai adadin wannan ƙarin. To in ka faɗi wannan, to ka kuɓutar da rantsuwarka. Malam ya ce wa ma'ana yuwafi ni'amahu, ma'anar wanda zai biya ni'imominsa, ayyulaqiha, wanda zai daidai ya gamu da ita, fatahsulu ma'ahu, wanda za ta samu tare da shi. Wa yukafi'u bi hamzatin fi akhirih, ay yusawi mazida ni'amahu, yayi daidai da daɗin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'anahu, abin da dai wannan addu'ar take nufi shine ya qumu bi shukri ma zadahu minan ni'ami wal ihsani, ya tsayi da godiya ga Allah bisa abin da Allah ya ƙara mishi na ni'imomi da kyautatawa. Qalu, suka ce walau halafa la yuthanniyanna ala Allah ta'ala ahsana thana, la yuthniyanna ala Allah ta'ala ahsana thana, zai yi wa Allah yabo mafi kyawun yabo. Fa tariqul barri an yaqul, hanyar da zai warware wannan rantsuwar shine ya ce la uhsi thana'an alayka, ba zan iya kididdige yabo a gare ka ba, ba zan iya iyakance yabo gare ka ba ya Allah. Anta kama athnaita ala nafsika, kai kamar yadda ka yabi kanka, kai kana nan kamar yadda ka yabi kanka, ba kamar yadda mu muke yaban ba, mu ba mu iya yaban ba, kai ka iya yaban, to ina yaba maka kamar yadda ka yaba wa kanka. Wa zada ba'duhum fi akhirih, wasun suka ƙara a ƙarshe, falakal hamdu hatta tarda, yabo da godiya sun tabbata a gare ka har ka yarda. Wa sawwara Abu Sa'ad al-Mutawalli al-mas'alata fi man halafa. Abu Sa'ad al-Mutawalli ya wato sawwara wannan mas'alar dangane da wanda ya rantsuwa, la yuthniyanna ala Allah, ya ce sai ya yaba Allah bi ajalli thana'i wa a'zamihi, da mafi girman yabo. Wa zada ba'duhum fi awwal dhikri, wasu kuma a farkon addu'ar suka ƙara sai ya ce subhanaka allahumma. Wa an Abi Nasr at-Tammar an Muhammad bin an-Nadr rahimahullahu ta'ala qala, ya ce qala Adamu alaihi salam, ya ce annabi Adam ya ce ya rabbi shagaltani bi kasbi yadi, ya Ubangiji na ka shagaltar da ni da sana'a da tsuwurwurin hannu, sana'ar hannu. Fa'allimni shay'an fihi majami'ul hamdi wat tasbihi, To don haka Allah ka koya mun wani abu wanda a cikinsa akwai tattararrun godiya a gare ka da tasbihi da tsarkake ka. Abinda zan ringa yi na yabo a gare ka da godiya da tasbihi wanda yake tattararre ya taro dukkan nau'in yabo da godiya a gare ka da dukkan nau'in tasbihi. Fa'auha Allahu tabaraka wa ta'ala ilaihi, sai Allah ya yi mishi wahayi, ya Adamu, ya kai Adam, idza asbahta, idan ka wayi gari, faqul thalathan, ka faɗi wannan sau uku, wa idza amsaita, haka nan idan ka yammata, faqul thalathan, ka faɗa sau uku. Me za a faɗa? Shine alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu, fadhalika majami'ul hamdi wat tasbihi. Wannan shine tattararrun yabo da godiya ga Allah da kuma tasbihi. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wannan shine ƙarshen kitabul hamdi, sai kuma darasi na gaba mu shiga kitabus salati ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, littafin da zai bayani dangane da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam da irin gwaggwaban ladan da yake da shi, da falalar shi, da girman shi, da irin abubuwan da ake samu sakamakon yin salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kafin mu karkare, akwai wani ɗan tsokaci da za mu yi dangane da wani bidiyo da muka ga yana ta yawo na wani tsohon malami a nan Kano, wani Malam Nura Arzai, yana yi wa Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ji kanshi da rahama, kage, yana yi mishi sharri, yana mishi kazafi cewa Malam Ja'far shine shugaban Boko Haram, shi ya ja ragamar Boko Haram, ya shige gaba, Boko Haram suka ringa kashe mutane. Haka ya ce, ya shige gaba, ya ja ragama, Boko Haram suka ringa kashe musulmai. Ba mu hana ka ƙiyayyarka da Malam Jafar duk wani ahlus sunna ba, kai ta ƙiyayyarka, amma maganar ƙage irin wannan, to wannan saƙo ne zuwa gare shi ya sani, wallahi mu 'ya'yan Malam Jafar na halal ba za mu bar wannan maganar ta tafi a kawai ba, za mu ɗauki matakin da ya dace na shari'a, ba za ta tafi a kawai ba. Ka kawo hujja da take nuna Malam Jafar ne ya jagoranci Boko Haram, in ba haka ba sai mun maka ka a kotu, kotu ta maka hukunci. Sannan duk mai hankali wanda yake ba makakke ba irinka, duk mai hankali ya san wannan maganar ƙarya ce. Sau da lokacin da Boko Haram take ƙadamin zafinta wajejen 2003-4, a wannan lokacin Malam Jafar ya fito ya ringa ƙalubalantarsu. Ga audios nan da videos suna yawo, ba wanda ya iya bugar ƙirji ya soki mutanen nan saboda tsoronsu da ake a wannan lokacin, sai Malam Jafar ya zauna da su, ya yi bayanin irin zama kala-kala da ya da shi Muhammad Yusuf, da irin yadda ya fito da ɓarnarsu. Akwai ran da yana karatu suna suka tada hayaniya, akwai karatun yana nan yana yawo, aka tada hayaniya, suka ƙi tsayawa saurare shi, sai ya bar bayanin da yake ya kama tilawa alkur'ani, sai da suka yi shiru ya ci gaba da bayanin shi, saboda baya tsoronsu. Wannan tarihi ya taskance wannan. Wanda kake cewa shi ne ya jagorance su, shi ya fara fitowa ya yaƙi da su a lokacin da kowa yake tsoronsu. Biyo bayan Sheikh Idris Dutsen Tanshi na Bauchi, shi ma ya je ya zauna da su, ya yi musu kaca-kaca. Biyo baya Dr. Isa Ali Pantami, shi ma ya je ya zauna da su. Babu wani mutum, hakanan Malam Awwal Albani, Allah ya ji kanshi da rahama, babu wani malami in ba malaman sunna ba da ya iya fitowa ya soki mutanen nan, kowa ya ja baki ya yi shiru. Ba wanda ya taba fitowa ya ce abin da suke yi ba musulunci ba ne, kuma musulunci suke yaƙa, musulunci suke yi wa barna, sai malaman sunna. Ku duk a lokacin saboda ba addini ne a gabanku ba, ɗan ƙashin miyar ku kuke karewa, kuna tsoron kar a kashe ku, kun daina samun ƙashin miya, duk kuka ja bakin ku kai shiru. Sai yau saboda rashin kunya, saboda ka san jahilai ka tara, Wawaye ba su bibiyar tarihi. To ai Hausawa suka ce in mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ba wawa ba ne. Sau da haka akwai ɗan uwa Malam Abba Abdullahi Askira, ɗaya daga cikin limamanmu da suke garin Abuja, ɗaze wani ƙalubale na ƙara, zan maimaita a bidiyo yanzu a yaɗa shi. Malam Abba Abdullahi ya ce ya sanya kyautar kuɗi naira 20,000 ga duk wanda ya kawo a wannan tsukukun wani malami banda malaman sunna a wannan tsukukun 2002, 3, 4, 5, wani malami da ya iya fitowa ya ce abin da waɗannan suke ba daidai ba ne, ya je ya zauna da su. In ba malaman sunna ba, ka kawo wani malamin ɗariƙa guda ɗaya, ka ci wannan 20,000. Ni kuma na ce babur ɗina da nake hawa gashi nan ƙirar jincen roba-roba, wallahi in mutum ya kawo wannan na bashi wannan babur ɗin. Kai na ƙara da littattafai na, ga Alhaji mai ka ƙara? Ya ƙara 50,000, ga 70,000, ga babur, ga littattafai na na library na. Duk wanda ya kawo wani malami ɗan ɗariƙa da ya iya zuwa ya zauna da mutanen nan ya ce abin da suke yi ba addini ba ne, cutar da addini ne, ɓarna ne, wallahi ya ci wannan. Kyauta ce daga gare mu. Matsorata kun koma kun yi shiru. Malaman sunna da suke karantar da mutane addinin Allah su suka iya sadaukar da rayuwarsu, suka ba da ran, suka fito suka yi wa al'umma bayani, suka zauna da mutanen nan suka ƙure su. Kuma yau su za ku da kuna zagi. Zagi an wuce wannan lokacin yanzu. Lokaci ne na karatu. Tunda kai ka san baka yi karatu ba, zagi ka iya, ka yi haƙuri, ka tsufa da farin gemu, ina kai ina zagi. Ka koma gefe kai ta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kana tilawa, tunda ba ka da ilimin da zaka bayar. Fagen na bayar da ilimi ne kuma yanzu. Sai ka koma gefe. Malam Jafar Mahmud Adam ilimi ya bayar, kuma alhamdulillah mun ga intaji. Akwai romo result na abin da Malam Jafar yayi gashi nan yana yawo. Intajin Malam Jafar gashi nan yana yawo. Intajin da'awar shi yana yawo. Malamai da suke karantar da mutane addinin su yau, waɗanda ɗaliban Malam Jafar ne, in aka ce mu lissafo su yanzu ba za mu iya ba. Suna nan sun bazama sassan duniya, suna ta karantar da mutane Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ni ɗin nan da nake zaune a nan ɗaya ne daga cikin intajin Malam Jafar Mahmud Adam. Ina cikin ɗaliban da bayan karatun da malam yake a majalis na kowa da kowa, karatun da malam ya ware wasu ɗalibai yake musu, ina cikinsu. Kuma na yi ƙalubale a baya, na taɓa yin wani ƙalubale da wani ya ce wai muna zagin iyayensu. Na ce na ƙalubalance shi, duk karatun da na taɓa yi ya kawo wani guri ɗaya da na zagi wani, zan mai kyauta. Babu wani guri, ba alfahari ba, da na taɓa yin wani abu da sunan karatu na zagi wani. Saboda ba wannan Malam Jafar ya koya mana ba. Abinda Malam Jafar ya koya mana shine qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya koya mana, shi muka iya a gurin shi, shi kuma muke bayarwa. Kai da baka da qala Allahu qala Rasulullahi, dole sai dai ka yi kage, dole sai dai ka yi cin mutunci, dole sai dai ka yi ɗimuwa, wanda kuma ba za mu bar wannan kagen ya tafi a kawai ba kamar yadda na ambata. Sai mun ɗauki matakin da ya kamata. Wannan alkawari ne, wannan haƙƙi ne na Malam Jafar akan dukkanin 'ya'yan shi na halal, sai sun kare wannan abin nashi. Sau da haka wannan sako ne zuwa gare shi da sauran dukkanin wanda yake irin wayannan maganganun nashi. Ga sunan ɗaliban Malam Jafar maza da mata sun bazama suna karantar da al'umma. Qala Allahu qala Rasulullahi. A nan masallacin ana tafsirin Alƙur'ani. Sheikh Lawal Abubakar karatun Alƙur'ani yake karantar da ku, ma'anonin Alƙur'ani. Ɗalibin malam, product ne na Malam Jafar Mahmud Adam. Ga Dr. Abdullah Usman Gadon Kai nan, product ne na Malam Jafar Mahmud Adam. A ja baki a fasa. Ga sunan da yawa, in aka ce a lissafo ba za a iya lissafowa ba. Ga mata nan da yawa, manya-manyan daktoci mata da suke alfanar da al'umma, ɗaliban shi. Ga irin su Dr. Batulu Aminu Ɗantata, ga irin su ‘yar shi Zainab Jafar.
Ga sunan da yawa, ga irin su mala. Ai in muka ce su mala alu, in muka ce lissafi zami, wallahi ba za mu iya, da ni da ku gaba ɗaya ba za mu iya ƙididdige su ba. Akwai waɗanda ba mu sani ba, akwai waɗanda mun san su mun manta su. So da rayuwar malam gaba ɗaya ya ƙarar da ita a karantarwa ne, gaba ɗayanta ya ƙarar da ita a karantarwa. Koran da za a kashe shi daga karantarwa ya dawo, ana gobe za a kashe shi daga Bauchi. Bayan ya dawo da tafiya da gajiya kuma ya tsaya a masallacin Usman bin Affan ya yi karantarwa, ya koma ya kwanta, aka yi sallar asubahi, a wannan sallar aka kashe shi. Ba shi daga cikin abokan shi Shag Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya kara mashi lafiya, yana yawan mai magana cewa ya ɗan ringa hutawa, abubuwan sun yawa. Malam Jafar a gabanmu an taɓa mai maganar hutu, ya dawo daga Zamfara ya shiga gida ya ɗan aje saƙo, muka nausa tare da shi, da ni aka yi wannan tafiyar, muka nausa muka yi Maiduguri muka dawo Bauchi. Wani daga cikin ɗalibai makusantan shi yake cewa malam a ringa hutawa, abokan shi afuwan, malam a ringa hutawa. Amsar Malam Jafar lokacin kuma yana dab da barin duniya, amsar da Malam Jafar ya bayar ya ce hutu kuma hutu ai sai a aljanna, duniya ba gidan hutu ba ne, aljanna sai mun je aljanna, a nan ne za mu huta insha Allah. Muna kyautata mishi zaton insha Allah yana nan yanzu yana hutawa. Saboda haka wannan ƙalubale ne zuwa ga shi da sauran dukkanin wanda yake jin yana goyon bayan wannan maganar, ya kawo wannan abin 20,000 da gurin Malam Abba Abdullahi, babur da library da guri na 50,000 gata, 70,000 kenan. Kaga 70,000 ta isa ka yi kuɗin da za ka ɗebe littattafai na ka zuba a mota a kai maka gidanka, ka je ka yi cefa nema, ta ishe ka. Da za su gane waɗannan bayan Allah, an wuce lokacin ƙage da ƙarya da zagi da cin mutunci. Mun jima muna faɗa, ko ahalus sunna ne kai, in kana zagi da cin mutunci ba ma goyon wannan tsarin, kuma ba koyarwa annabi kake bi ba, ba koyarwa sunna ba ce ka zo don za ka yi magana akan wanda ka saba da shi sai ka zage shi, sai ka ci mutuncin shi. Addini da sunna ba su koyar da mu wannan ba. Ko Ahlus sunna ne wannan kuma za mu kalubalance shi. Abinda addini ya koyar da mu karantarwa, idan wani ya yi abin da yake na ba daidai ba za mu ɗauko wannan ba. Yanzu ba malamin mu ba ne ya magana muka ce wannan magana kuskure ce, mun zage shi, mun ci mutuncin shi, mun ɓata shi. To haka addini ya koyar da mu. Za mu yi bayanin kuskuren naka, mu yi bayani mu wuce. In ka zama illa mu gaya mutane illar mu wuce, amma ba za mu zage ka ba. Ko da muke cewa da yake yi wani bidiyo saboda ya ji tsoro, ya ji kishin kishin cewa ana ta maganganun za a maka shi a kotu. Jiya sai wani bidiyo an turo min bidiyon, na gan shi a Facebook, aka turo min shi. Sai wani bidiyo mun janye maganar da muka yi akan Sheikh Ja'far, amma ai su suke janyowa saboda suna maganganu, su ma su daina taba malamanmu. Yanzu an zo gurin, yadda kuka ji zafi da muka taba Ja'far, mu ma haka muke jin zafi. Ka kawo wani gurin da muka yi irin wannan maganar. Mu abin da muke yi shine sai mu ce malam wane ya ce kaza a guri kaza, shafi na kaza, mu ɗauko littafin mu nuna maganarsa muka maimaita. Me abin laifi a ciki? Me laifinmu? In baya so a faɗa, me yasa ya rubuta ya ajiye? In sauti ne mu danna sautin shi, gashi yana faɗa. Sai kuma mu ɗauko ayoyin Alƙur'ani da suka faɗi hukuncin wanda ya irin wannan, mu ce ga hukuncin wanda ya irin wannan. Shine abin da muke yi. Ba ma fitowa mu ce wane kaza ya mu mai ƙage. Kuma wancan kake so mu daina yi? A daina, to ba za mu daina ba. Ko yau karatu ya biyo muka karanta wata barna da kuka yi, sai mun ce wannan abin barna ce. Kai ma in mun yi barnar, in ta tabbata barnar ce, fito ka yi bayanin ta da dalili, ba da wannan soki burutsun da kage da sharri ba. Ina fata an gane. Wannan shine tsarinmu. Ba mu ce a yi shiru akan kuskurenmu ba. Wallahi mu muna maraba da duk wanda zai nuna mana kuskurenmu, domin so muke mu gyara kafin mu mutu. So muke mu gyara mu je wa Allah lami lafiya. Duk inda kaga kuskurenmu, anakallahu nuna mana, insha Allah za mu karɓa mu gyara. Amma so kake mu rufe baki mu daina faɗar ɓarnar da kuka yi da ɓata addinin da kuka yi da yadda kuka lalata wa mutane imaninsu. Wannan kuma ɗaya abu ɗaya ne zai rufe bakinmu, ƙasar kabari. Lokacin da aka samu a kabari, to a lokacin za mu yi shiru.
Amma maganar wai wannan maganar ka zo ka wannan maganar ba mu gamsu da ita ba. Ba haka ake wanke magana ba. Ba cewa za ka yi mun janye magana ba. In kana so mu haƙura ba za mu maka ka a kotu ba, sai dai ka fito ka yi bayani ka ce bayanin da ne na ce Malam Jafar ne kaza, wannan bayanin ƙarya nake yi, ku yi haƙuri. Shi ne za ka yi kawai mu ƙyale ka. Amma wallahi in muka wannan ba sai mun maka ka a kotu. Amma mun janye maganar, ai ka janye abu ta iya yiwuwa gaskiya ne, wani dalili ne kawai ya sa ka janye. Ko ya ce saboda Malam Usman Mai Dubun Isa ya wancan ɓoye wasu maganganu ne shi ya sa shi ya wannan maganar. Malam Usman Mai Dubun Isa me alaka shi da Malam Jafar? Da in yayi muku abu zaka huce akan Malam Jafar. Naku ne fa, Mai Dubun Isa naku ne, jikan shehin ku ne fa, dan cikin gida ne. Ya gane wannan abubuwan da kuka sa a cikin littafi da muke ta faɗa, ya fito ya ce wannan abun ba daidai ba ne. Kuka kai shi kuka ɗaure shi, sai ku ce saboda yayi kuma za ku taɓa Malam Jafar. Ina ruwan Malam Jafar a laifin Malam Usman Mai Dubun Isa? Bai taɓa karatu a gurin Malam Jafar ba, ba na tsammanin ya taɓa halartar wani majalisi guda ɗaya ko da a kan hanya na Malam Jafar, sai dai a rediyo ko a kaset. Amma laifinsa sai ya sa kai wa Malam Jafar sharri da ƙage. Ita kuma gaskiyar nan guda ɗaya ce, in Allah ya ga dama kai ma sai Allah ya matsi bakinka ka faɗa, ba Malam Usman Mai Dubun Isa ba. Kuma wanda Malam Usman ya magana a kansa ba mahaifin babar shi ne, ina ruwanka? Faɗan cikin gida ne, ina ruwanka? Ka bar shi da 'yan gidansu mana. Sai kawai laifin da ya maka sau da ya tona asiri sai ka zo kawai ka ce za ka wuce akan Sheikh Ja'far. Na'am. Eh.
Gidan Radio Freedom, gidan Radio Premier, Pyramid,
Na'am. Na'am. Na'am.
Express.
Na'am.
Duk gidajen rediyon ba.
Alhaji ya ce idan za ka janye wannan maganar kafin mu maka ka a kotu, ya ɗauki nauyin zai biya airtime a gidajen rediyonmu na Kano. Ka shiga ka yi wannan bayanin ka janye ka ce ƙarya kai wa Malam Jafar, ƙage kamai ba haka abin yake ba. Ya ɗauki nauyi, sannan mu kuma sai mu haƙura. Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu, Allah ya tsare mana harshenmu wajen yi wa wanda bai ji ba bai gani ba ƙage da ƙarya. Allah ya tsare mana imaninmu, Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kauce mata. Allah ya ji kan magabatanmu, marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.